وزينه بالعقل ولسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya ƙaddara saduwarmu da ku a wannan babban masallaci mai tarin albarka a garin Wase a Plateau State. A yau Shawwal yana da kwanaki 14, wanda ya daidai da 12, okay, Shawwal yana 14, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina da shekara 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan 4 shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa, ga mu mun kasance a cikin wannan masallaci mai tarin albarka a dalili guda biyu. Duba da yanayi, zan koma yau. Da ana gani kamar zan kwana a garin Wase, amma Allah bai yi ba da ikonsa, saboda ina da wani darasi gobe da safe ƙarfe 10 a wani makaranta. An bani daman darasin zan yi ɗaya da safe ne, zan yi ɗaya da yamma. Sai na ga tunda kawai mata za su iya taruwa, me yasa za mu raba? Bari kawai mu haɗa mu yi gaba ɗaya. Wa'azin auren ya zamanto a matsayinsa na goron sallah, kuma wa'azin aure ga ma'auratan da kuma mu mata gaba ɗaya. Buƙatan maji haji shine sallah. Muna ta roƙon Allah subhanahu wataala ya sa ya ɗora ni akan daidai, akan harshe na akan daidai, raba da faɗan ba daidai ba. Allah kuma ya sa abin da zan faɗa zai amfane mu, ya amfane mutane masu kallon masu social media a duniya gaba ɗaya, da mutanen da suke cikin garin Wase wanda suke saurara ta. Taro ne na mata, wanda mun sani mu ne iyayen al'umma. Idan ba ma nan babu al'umma. Mun san cewa mu ne masu ciki, mu ne masu goyo, mu ne masu tarbiyyar yara. Yau muna daga cikin wayanda idan muka yi rintsi muka ce za mu gyara kanmu, al'umma za ta zauna lafiya. Idan muka ɓata, mun san cewa mun ɓata al'umma. Wannan yana cikin dalilan da nake so mu gane cewa al'umma ta samu nakasu ƙwarai da gaske. Nakasun nan da muka samu, yau za mu ɗauki wani topic da za mu yi cikin abubuwan da yake addaban mata, wanda idan kika gani aure ba shi da kima, ba shi da daraja, to kin sake layi ne. Cikin abin da za mu duba yau, za mu duba wanda lokaci ya ba mu mu faɗa, wanda bai ba mu ba kuma mu yi haƙuri da shi. Akwai abubuwa kamar haka: zina da illolinta. Shine abin farko da nake so mu ɗauka mu gani. Zina da illolinta. Muna ganewa? Akwai abubuwa da yake damun mutane da yawa. Akwai fyaɗe da illolinsa, luwaɗi da maɗigo da illolinta, shaye-shaye da illolinsa, akwai ta'addanci da illolinsa, akwai safaran mata da illolinsa. Amma yau cikin abubuwan da yake damun wannan society, da yake sa muke samun nakasu, da yake sa abinci yake tsada, wannan society da muke ciki, da yake sa ba ma zaman aure lafiya, da yake sa iyaye suke baƙin ciki da 'ya'yansu, da babakere da handama a cikin al'umma, masarauta a samu matsala, gwamnati a samu matsala, duk wannan a samu matsala, fushin Ubangiji ne. Fushin Ubangiji ne. Wannan fushin Ubangiji da muke magana ya shafe ni, ya shafe ku. Matuƙar za mu gyara, matuƙar za mu gyara, to za mu samu ribar rayuwa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa, "Inni laghaffarun liman taba wa amila wa amila salihan summa ihtadaw." Ya Allah yana, ya Allah subhanahu wata'ala shi mai gafara ne ga wanda ya tuba, yayi aiki na ƙwarai ko sannan ya shiryu. Allah shi mai gafara ne. Muna ganewa? Duk abin da kika ji an faɗa yau tsakaninki da Ubangijinki, idan har akwai matsala tsakaninki da Ubangijinki, to don Allah, sirri ne tsakaninki da Allah, ki koma ki tuba mai kyau, ki yi istighfari, ki kaskanta da kanki, ki yi sujada, ki gaya Ubangijin da ya halicce ki, ki nuna wa Allah subhanahu wataala you going to turn a new leaf, zaki gyara, wallahi Allah zai tsaya mana. Amma yau idan muka wayi gari, kina ganin kaman, kina ganin kullun, kina ganin wata riganta ya ɗagu, kina leƙa ta kina ganin gulma, to shine matsalar. Amma idan kika ji tsoron Allah, kika gane cewa yau Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya dakon addini ya kawo, shi ma yana neman gafaran Ubangiji aƙalla ba a ƙasar ba so 70 zuwa 100 a rana.
Muna ganewa? Shi da aka gafarta masa abin da ya na gaban ma duk an yafe masa. Wanda ya dakon addini baɗaɗin Allah subhanahu wataala, shi ma yana neman gafaran Allah. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana sallah da daddare kafansa sai ya kumbura. Ta tambaye shi, ashe ba an gafarta maka ba? Yace shi ba zai zama bawa mai godiya ba. A hakan sallan da yake gode wa Allah ne.